Malam, cikakken sunanka?
Duk har a gaba ɗaya furici ɗaya ne. Sunana Ahmad Ali.
Ahmad wa?
Ahmad Ali Ƙofar Na Isa.
Wanda aka fi sani da?
Eh? Wanda aka fi sani da chairman ɗin maganin gargajiya na jihar Kano.
Mijin aljana a da ko kuwa?
Eh, mijin aljana a da. Yanzu auren ya mutu, na sake ta saki uku.
Ina batun wancan maganganu?
Na saki aljana saki uku a gaban ubana mai baiwa gwamna shawara. Na sake ta.
Ita ta san ka sake ta?
Ta sani.
A yanzu ina maganar da kai a baya cewa ka faɗa rijiya.
To magana da ne To yanzu rijiyar da zan faɗa ai tafi waccan zurfi.
Me yasa?
Saboda gudun wuya.
Ka gane gaskiya kenan.
Na gane gaskiya sosai kuwa.
Wai dama tun farko aljana ce aka aura kuma ya aka yi?
Ina?
A taƙaice aljanar ka aura dama kuma ya?
A ni abin da ya haɗa ni da aljanna, na taso ne ita mahaifiyata tana da larurar aljanu shekara 42. To wannan mu'amalar tata da take shine ni ma isa na shiga ciki.
Abin tambaya.
To.
Maganganun da kai a baya na cewa aljanun nan kuna mu'amala gaba da gaba. Shin an taɓa yi ko kuma a ƙirƙirarren zance ne?
Eh to ɓangaren mu'amala da aljanu gaba da gaba yi ne don a ƙarfafa masu siyan magani su sai magani.
Me yasa kai wannan magana a baya?
Wallahi don in samu kuɗin kashewa da na abinci.
Ka samu ko baka samu ba?
Na'am?
Ka samu?
Ina nema dai, ina na samu, amma dai na sai kayan abinci.
Batun cewa
Za ka ci gaba kenan.
A zan da kai kuma an ce an tuba, kana zancen za a ci gaba.
Batun cewa an fa ka faɗa rijiya tsawon lokaci sai daga baya.
A duk wannan an gaya maka dan a zo a sai magani na ne, kuma ana kai ko kai baka gane labarin ba.
Gaskiya ka faɗa ba kenan.
Ai kawai ni na faɗa ne, na janye, ba dole ba.
Mutanen Kano da ka sa su a wani yanayi na ruɗu ya
A su kwantar da hankalinsa, ina neman ahuwarsa, ina neman gafararsa da na ƙasa ma gaba ɗaya su yafe mu.
Yanzu ita Ita matan nan da aka gani ta yi magana da manema labarai cewa
Su yafe mu. Ita wannan mata ta ce. Eh, ita ma tana neman ahuwa a yafe mata.
Ita aljana ce?
Abin da ta faɗa Ka taɓa ganin aljana a zahiri ko kuma?
A mutum ce. Gaskiya ta faɗa ne kawai don ta gyara mana tukunyanmu.
Ina ƴaƴanka yanzu aljanu?
A babu, amma ina da ɗan mutum a yanzu ma mun zo da shi. Yawa. Ni kenan, na gode muku. Da ƙara ɗaukaka. Daga kawai in ji a kaina.
To yanzu nan gaba kenan, tunda yanzu ka ce ka samu abinci, ka tara abin da ka tara, idan suka ƙara ƙarewa za ka iya ƙara
A ina za a kuma wannan? A ina za a kuma wannan?
To aka ga har kuɗi ka buga da kanka, ka ce ga
Kai shi sarki sai wannan ya gane duk yadda abin yake.
Kamar ya za ka bayyana masu sauraro
yadda wasu wannan batun kuɗi.
To ai shi kuɗi wani abu ne ciki da gaba. Kafin mai zuwa an sa kuɗin a baya. Sannan aka sa garin magani bayan ake juya ya ɗeba kuɗi, shi kuma ya ɗauka kuɗin aka.
Kenan yan dabaru ne kenan.
‘Yan dabaru ne na gadi.
Yanzu za ka iya yin magani?
A nan gurin ma sosai kuwa, a ɗauko abu.
To bismillah.
A ɗauko abu. Ba ne ba da ba.
Bari mu gama wannan.
Bismillah. Bari ya gwada mana yadda yake gani.
Yawwa, ai shi har a wani abu a yi shi a gane. Tunda dai ni ma kaina fa na ga wani fa ya burge ni wallahi. Fararen takardu aka saka. Wallahi da aka juya sai ga kuɗin Najeriya. Ni kuma nawa baya yiwa da farare sai na zuba kuɗin da kaina. Wallahi shi ne kawai baƙin ciki. Wallahi na koma makaranta Allah na wajen malam na ƙara karatu. Wallahi ne. To shi kenan.
Kamar dai yadda kuke gani, malam mai mata aljana zai gwada mana yadda yawa jama'ar fa'ida a wancan lokaci ya ce
A kula da ni. Ana kula da ni ko? Yawwa. Ba rufa ido kawai dabara ce ta gadawa.
Ya fito da kuɗi sababbi.
Haka ramakallahu.
Yanzu gashi zai gwada mana yadda yake irin wannan kulumboto ko kuma in ce yan dabaru nasa.
Ana kula da ni? To shikenan, kaga kuɗi nan kafin fa wannan za a burge yanzu. To shi wannan izo kuɗin yana ƙasa sai a ajiye shi haka. Sai a ɗebo garin magani sai a barbaɗa. To ana barbaɗawa. Duk ana lura da ni? Abu ne fa practical, ba wani abun nan ɗinsa ba. Yadda za a yi ne a ɗan samu yara su ɗan samu abin nan. To kuma tun da gwamnati ta ce na bari ba dole ba isa ɗan ubana. Za dole in bari. Ja da gwamnati kai. Ai dole ka sallama wa gwamnati. Gwamnati ikon Allah.
Amma an fi ƙarfin ka kenan.
Kai. Ai ko aljani gwamnati ta fi ƙarfinsa.
To yanzu da sai gwamnati bata kira ka ba kan wannan lamari, zaka ci gaba da?
A'a, ni dama buri na in samu in ga buhun shinkafa ga na dawa in suka haɗu shikenan sai in daina yi. To kula da ni. Ai kun ga dai gashi yadda aka yi. To shikenan sai a haka. To kuna gani na ai tana na rufe. To shikenan sai a ɗaga kai haka ana ya dandama ya Iliya kawai shikenan sai in hannu na haka. Kaga kai kwakwalwarka ba littafin ne a gaban ka ba, kai ma so kake gano ya dafa dafa ya ili. To shikenan sai a buɗa. To yanzu dan Allah da Annabi kaga shi a gurinsa ai amma kuɗi.
Shi kenan, shi ne abu.
A yanzu wannan kuɗin gaske ne?
Gashi kuma gashi a gaban gaba aka yi. Shi ne fa karatun, ba wani abu bane.
Wancan lokacin kamar har kyautar suka bayar.
Yanzu ma na ba ku. A na ba su. A wallahi na ba su. Ai kwana ba ta yi.
To, kamar yadda kuke gani, muna ma'aikatar al'amuran addini ta jihar Kano.
Dr. Muhammad Adam Baba Impossible, me ya ja hankalin gwamnatin Kano ta shiga tsakani don ganin an warware zare da abawa?
Wato ita gwamnati kullum abin da take kallo zaman lafiya da al'umma, abin da suke kiransa security da zaman lafiya. To ganin wannan abu ya bayyana ana ta yayatawa a duniya, to aka tura jami'an tsaro suka je suka yi binciken inda ike, kuma aka samu mu a jami'a a gwamnatance daga ma'aikatar addini aka gayyato shi. Aka kuma rubuta mai martaba sarki cewa ya turo wato wakilai. Yanzu mai unguwarsa ta a cediyar yan gurasa inda yake yanzu ya zo, gashi a zaune. Mai unguwarsa na lungun makera ƙofar na'isa ya zo. Sannan an kirawo jami'an tsaro duk a gabansa aka yi na kowane ɓangare. Mun yi masa tambayoyi, ya yadda kamar yadda ya muku bayani ƙarya ike yi, kuma bai auri aljana ba, kuma ba ta faɗa da shi rijiya ba, kuma duk abin da ya faɗa ƙarya ne, yana yi ne don ya nemi abinci. To kasancewar wannan abun ya tabbata, sannan kuɗi kuma da yake ya ma nuna yadda yake, ya ce damfara ce. Dama abin da gwamnati take so kada a shiga ruɗan mutane ana cutar da su, amma bata hana mai sayar da magani na gaskiya ya sayar da maganinsa ba, bata hana mai yin addu'a ya je addu'o'insa ba. Amma hanyar da za a bi a cuci wani ko a yi masa rufa ido ko a cutar da shi shine gwamnati ba za ta yadda ba. Yanzu an kirawo shi, ya yadda ya tuba a gaban ku, ya tuba a gaban duk kowa. Za mu rubuta wa gwamnati rahoto na abubuwan da suka faru, za kuma mu aika mai martaba sarki cewa ga abin da aka faru, ƙarya ike yi, kuma ko 'yan jaridu za ku gaya wa duniya ya ƙaryata kansa.
Da ya nemi a yafe masa fa, ya masa gafara.
A ai mu a wurin mu ba ma tabbatar da laifi. Masu wanda za su tabbatar da laifi su ne in suka tabbatar ya yi laifi, to kuma za su faɗi abin da ya roƙa na gafara an masa. Amma mu abin da muka yi a matsayin mu na ma'aikatar addini shine an kirawo shi, an ta masa tambayoyi, ya yadda ƙarya yake, ya ƙaryata kansa kamar yadda aka yi. Mun tabbatar da wannan, za mu rubuta rahoto zuwa ga gwamnati da kuma mai martaba sarki. Shikenan, daga nan kuma magana ta mu a wurin mu ta tsaya, sai kuma an ba da wani umarni. Idan gwamnati ta ce a'a sai an masa hukunci, wannan kuma wani abu ne. Amma dai ya tuba, ya nuna cewa abin da yi ƙarya yake yi, mayaudari ne shi, ɗan damfara ne shi, duk ya faɗa muku kun ɗauka. Bakin matsayin mu kenan.
Ga sauran masu wuce gona da iri ko aikata wani abu.
Wannan kuma duk wanda ya faru nan gaba gwamnati ba za mu ƙyale shi ba. Duk inda muka samu labari za mu kirawo irin wannan har sai mun tantance, an tsaftace a harka. Masu yin addu'a dan Allah suna can suna yi. Ana neman a yi addu'a a samu zaman lafiya, masu karatun da la'ilu, masu ishiriniya, masu alkur'ani, masu ashafa, masu yin sallar dare, duk suna can suna yi. Gwamnati tana ma ba da kuɗi a yi, tana kuma kiran a yi. Mai martaba sarki yana kiran taro a yi addu'a a masallaci a zauna lafiya. Sace-sace da kashe-kashe da abubuwa duk ana yi. Roƙon Allah gaskiya ne, amma abin da ba za mu yi ba shine a haɗa ƙarya da gaskiya, a yi damfara, a cuci mutane, a cuci mata, a cuci maza, a cuci marayu da sunan addu'a. Shine abin da gwamnati ba za ta yarda ba. Gwamnati daga nan ta ba da umarni daga yau kada ya ƙara bayyana kansa ga 'yan jarida da matsayin shi masanin aljani ne ko ya auri aljana. Wannan an ba da wannan umarnin, gwamnati ta tsayar da shi, kada ya ƙara faɗin haka kuma ya saurari abin da zai biyo baya. Duk ma irinsa kuma za kuma a nemo su.
Akwai batun wani kwamiti da za a kafa na bibiya don a tabbatar.
A wannan kuma ai ka tafi sama, wannan sai gwamnati kuma. Ai mu nan a the ministry, ai abin da aka tura mu yi mun yi, kuma za a kafa kwamiti, ai ba mu ba ne wannan, kuma sai abin da gwamnati ta yi.
Wala ba taɓa jabar kuma yake ciki akan magana jabar.
Muƙabala.
Muƙabala.
Alhamdulillah.
Me sunan ka?
Ahmad Ali. Dangane da alhamdulillah kuma muna wa Allah godiya. Bismillah, idan da ka zo nakan samu kaina a cikin jin daɗi da wasu abubuwa, domin duk abin da ta zo na matsala a wannan teburin da Allah ya kawo ka, sai mu kamar zai zama mai zafi, amma Allah sai shiga cikin lamarin sai a samu mafita. Irin wannan matsaloli masu kama da halaƙa da wanda suka fi wannan zafi sun zo kan teburin nan, kuma alhamdulillah Allah ya sa an wanke su an kuma zauna lafiya.
Muna fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da taimakawa wannan ma'aikata, abubuwan da suke na alheri domin samun ci gaban jama'a da musulunci da musulmi. Allah ba mu zaman lafiya. Yanzu da kai da zama.
Amma kafin mu rufe, yana da kyau 'yan jarida su yi magana da wakilan sarki, wanda yake shine mai unguwar Lokon Makera Ƙofar Na Isa inda mutumin ya fito, da kuma mai unguwar Cediyar 'Yan Gurasa inda mutumin yake a yanzu, saboda sun halarci wannan guri a madadin fadar mai martaba sarki, kuma su ne masu unguwannin su. In suna da tambaya sai su yi.
Ina Lokon Makera?
A matsayinmu na jami'an tsaro wanda muka zo domin mu halarci wannan zaman, gaskiya wannan zaman zama ne wanda ya walwale matsaloli daban-daban da dama. Kuma a wannan zaman kwamishina ya tabbatar mana cewa ya san aikinsa, kuma gwamnatin jihar Kano ta aza kwamishina a mahallin da ya dace. Saboda a wannan wurin idan aka ce muna ai wani kamar ba shi ba ne ya zo ya muna wani bara-bara na kuɗi, aka ba da kuɗi, muka ga kuɗi ga hili, gaskiya da yawa za su gaggan. Amma da zama to cewa shi kansa Malam Ahmed da ya ga kwamishina ya yi wannan abu, to wannan abu ya nuna cewa fa kwamishina ya sha gaba ne. Shi kuma kwamishina ya nuna cewa ƙarya ne wannan abu. To da hakan ga kwamishina, Allah ya taimake ka, kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da taimakon jihar Kano, mu samu zama lafiya da kwanciyar hankali. A burin jami'an tsaro ba wai su burin su a kama ba, ba mu son a kama kowa. In me nake so, idan dai za a samu maslaha to shi kenan. Dama zama lafiya ake buƙata. Zama lafiya idan ya buƙata, babu zancen a ce cewa wai wanga jami'an tsaro ne, an hutashe mu. To ga wannan abun gaskiya da dai ba a samu maslaha ba, to Allah ɗaya san inda wannan abun zai je. Amma da yake an kashe wannan magana ta sunan, to alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ina mai unguwar?
Wanne kuke nema?
Na zan fara da na
Yake a yanzu. A'a, a fara da inda yake yanzu. Sai dai 'Yan Gurasa yanzu a can yake.
Cikakken suna da mutum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya malikul lazi yahkumu wa yatasarrafu wa yaf'alu ma yasha fi mulki wa malakutihi. Sunana Malam Jibrin Muhammad, mai unguwa ce ɗayan gurasa.
Bayyana wannan malami a unguwarka.
Alhamdulillahi, kusan yau shekararsa guda a unguwas. Lokacin da ishi ya zo gida ya sa manya nuna cewar zai dinga sai da maganin gargajiya, da na Basir ya ban takarda da tsare-tsarensa, na ainihin zuwa na samu makota muka tara su tare da shi, muka zauna cewar ga halin da yake ciki, cewar yaya kun amince? Suka ce ya amince. To da ƙarshe da shaidanci ya shiga shine ya fito da waɗannan abubuwan, wanda yau ni na fi kowa murna, saboda irin mutane da nake samu daban-daban suna zuwa suna tambaya ta. Alhamdulillah, gashi ya ƙaryata kansa, ya tabbatar da abin nan ƙarya ne. To mun gode wa Allah domin an ya shiga tafarki madaidaici. Da yana cikin wani hali, domin ba inda addini ice dan baka samun abinci kai ƙarya domin ka ci, wannan haramun ne. Dan haka mun gode, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Cikakken suna da matsayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ni ne mai unguwar Loko Makera, Alhaji Batura Muhammad. Wato Ƙofar Na Isa, amma unguwar Lokon Makera. Yawa, ni ne mai unguwar wajen. Saboda haka alhamdulillah, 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 buƙata ta biya, domin abin da ake faɗa a unguwata abin ya yi yawa. Wannan bawan Allah na san shi da daɗewa, amma daga baya sai na daina ganinsa. Na san shi tun da ƙuruciya da ni da shi, na san shi, na san kakansa da ya haifi mahaifiyarsa, na san mahaifiyarsa, na san shi sosai, amma ban taɓa sanin cewar shi ne ike wannan abu ba, don ni ban san shi da a fuska. In an ce waye Wanda yake harka da aljanu ɗin nan, yake shirya ƙarye-ƙarye a gidan radiyo da shauransu haka, ba zan iya nuna shi ba. Amma yau a nan ɗin nan a wajen nan ina ganin sa sai na san ɗan unguwata ce. Mun taso da shi, na girme masa, amma dai na yi masa kyakkyawan sani, amma ban san ina mugun wannan abu ba a gaskiya. Sai yanzu ɗin nan ina jin labarin an yi hira da shi a radiyo, an yi kaza, an yi kaza. Tun da rayuwar mahaifiyarsa har ta zo ta rasu wajen kamar shekara 4 ko 5 da rasuwa. To saboda haka babban godiya da muke ga Allah, kwamishina ba ganin idanu ba, ya san abin da yake yi. Da bai san abin da yake yi ba, haka za a tafi a lallaɓe. To na tabbatar ba kwamishina ba ma, Malam Ahmad Garba Amin, darakta, in ya sa shi a gaba zai raunana shi, ballantana kwamishina da ita ta'ammali da waɗannan abubuwa wanda yake tun tasowarsa ina haya musulun har zuwa karatuttukansa da i na jami'ar Bayero, ya san abin da yake. Wallahi alhamdulillah, Allah ya saka masa alheri. Wannan mukami da aka bashi a gaskiya ya cancanta, ya cancanta. Da bai cancanta ba, a cikin duhu za a zama cikin jiha da ma ƙasa gaba ki ko kuma duniya gaba ɗaya. Domin wannan ƙarya ce ya faɗa kuma da bakinsa, shi ma kuma yanzu ƙaryatawan da i shi ma an gode masa, domin inda mai taurin kai ne ma ba zai ca zai kaza kaza. To saboda an ƙure shi, an kai shi bango, an zo masa da littattafai na magabata, ɗaya ma har tabi'i ne wanda yake ya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wane da wane da wane da wane da wane, an zo da su, ga su, ni kaina na juye su, wanda insha Allah zan samu su daga ciki, ko ina ma da wayansu daga ciki. Alhamdulillah.
Unguwarka ce tushe da dai kirarin da ya a baya na cewa a nan ne aka samu wannan ita abu da ya ce ya faru na faɗawa rijiya. Ko a irin labarin nan na da can kun taɓa jin irin makamancin wannan?
A'a, ni ban taɓa jin wannan ba, kuma ba a unguwata ba ne. Shi da ya ce a unguwata ne, amma daga baya kuma zo ce a wani ƙauye ne. To kuma daga baya ma sai ce kai ƙarya yake yi da bakinsa. To kaga magana ba a wani neman tone-tone. Buƙata ta biya, alhamdulillah.
Ne suka yi ɗauki wannan suka yaɗa shi a duniya. Waɗannan gidajen rediyo namu bi suka yi, misali Freedom ta bi, Taska sun bi, amma ba wacce ta yayata ta sa shi a social media irin wannan. Ina wai ita 'yar America ɗin ne?
Tunda mun yi da ita ta zo.
Yanzu dai 1:20.
Karfe da muka yi kuma mun tattara, na yi mata text, ta gani na
Dan wajibi ne ta zo ta ƙaryata kanta ita ma. Laifinta ne da gangan, da gangan ta promoting ɗin wannan abun.
Su wannan ranka da mun gama. Kullum tunda an gama da su, saboda haka sai mun sallame su kuma da kuɗaɗen. In ma zai zauna, in kuma za ki zo yanzu, shi ma ya kamata ta ɗauka abin da ta yi ɗin, sai kuma zai karta da ta kansu. Dama shi ne abin da ya kamata. Dama shi da suka yi ɗin ma abokan aikin da kuma ta gama cewa baki balansin ba ya kamata ta yi balansin abokan aikin ta. To ƙarshe ni abin da nake shi ne saboda aikin mu ne, a'a ba haka ba ne. Wato aiki ne ya zama yanzu kurin sai mutum kowa ke ɗaukar shi ne ya isa. Kana da shugaba a wurin aiki, tun daga nan ka yi magana da shugaban jikin ka zai turo ta shi ma da bakinsa.
Da Allah kira mana shugaba.
Ya ban da lambar ta sanar kai, ai kai da lambar ta suka magana su. Kai magana da shi ranka dai. Abin da yake faruwa shine yawanci yake rubuta zai ce kowa ke gani ya kai gaba kurin yayi abu da kansa.
Kai tsaye ba. Ranka ne. Wata abin da yake ciki ita wannan yan jaridar da ta yi abin da shi a bata nan a gaya mata nan da awa 2 ta zo ta sake kuma irin do waɗanda ma za su yi, amma dai ita ma kanta ta zo ta
same shi.
Saboda ita da ta yi bayan faɗa da ta yi sai ta Wannan nasu.
je za su ci gaba. Wato hirar da kai da yawa. Kafin ina zuwa. Kafin ita.
Shi kira sai mu magana.
Kamar yadda kuke saurare yadda take wakana kenan a ita wannan ma'aikata ta al'amuran addini ta jihar Kano, inda muka tattauna Muka muku tattaunawa da aka yi da shi wannan malami dangane da maganganun da Abdulrahman, ban sani ba ko akwai wasu abu da ka fahimta game da wannan tattaunawa.
Gaskiya abubuwan da na fahimta suna da yawa. Yadda labarai suke yaɗuwa irin waɗannan, wanda wani zubin zaka ga gwamnati hankalinta baya karkatowa kai da wuri, har sai labarin ya riga ya je inda ba a zato ba a tsammani, musamman na wannan bawan Allah. A ce abu a Kano an jima kuma yana yi, musamman na wannan bawan Allah. Amma yanzu da Allah ya sa gwamnati hankalinta ya karkato, ta sa aka kira shi, aka haɗa shi da kwamishinan al'amuran addinai Baba Impossible, sai ya ƙure shi. Da ka san dama an ce gaba da gabanta, kuma shi dama Baba Impossible wannan abu karanta ya tun daga tushe, sai ya ƙure shi abin da yake ikirari yana yi, sai aka mai ya gani kamar yadda Baba Impossible ɗin ya faɗa. To hakan ya sa da kansa wannan bawan Allah Ahmad ya ƙaryata kansa, ya ce ya yi ne kawai saboda yana so ya ci abinci, a san shi yana sai da magani ya samu na tuwo.
Sai ku kasance a labaranmu na gaba zuwa shirye-shiryen Inda Ranka a Yau domin jin ci gaban wannan labari.